Mawaƙi Umar M. Sharif ya saki sabon albam ɗinsa na shekarar 2022. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin namu na labaran nishaɗantarwa. Shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta YMY TV. Idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo. Mun gode. Shahararren mawaƙin arewacin ƙasar nan, wato Umar M. Sharif, ya saki sabon albam ɗinsa mai suna Farin Jini. Wanda idan mai sauraro zai iya tunawa, tun a baya wannan mawaƙi ya ce zai saki sabon albam ɗinsa a ranar Juma'ar da ta gabata. Yayin da ya fito ya baiwa masoyansa haƙuri akan rashin fitar da wannan albam nasa mai suna Farin Jini. Wanda hakan ya biyo bayan samun waɗansu 'yan matsaloli da ya yi waɗanda bai bayyana ba. To masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun sahihan labarai na masana'antar Kannywood. Wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo. Sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na labaran nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin samun labaran masana'antar Kannywood da ma kuma labaran duniya. Ngode. Masu sauraron mu, a nan ma za ku ji cewa jarumin masana'antar Kannywood ɗin nan wanda aka fi sani da Yakubu Muhammad ya bayyana cewa an fara sakin sabon shirin fim ɗin nan mai suna Gidan Danja. Jarumin ya bayyana haka ne a shafinsa na Instagram, wanda ya ce a ranar Asabar da ƙarfe 7 za a saki shirin na Gidan Danja.